أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, yau ma kuna tafe da mu akan fassarar mafarkin zinari. So amma fassarar mafarkin zinaran za mu fassara na matar aure ne. Idan matar aure ta yi mafarkin zinari, menene hakan yake da ɗauke da shi? Alhamdulillahi, idan aka ce matar aure ta yi mafarkin zinari, malamai suka ce mafarkin zinari ga matar aure yana nuni ne zuwa ga alkhairi da kuma albarka a tattare gaba ɗaya. Idan aka ce matar aure ta yi mafarkin zinari, so wannan alheri ne gare ta, kuma wani abu ne mai daɗi, abin burgewa. Don haka kama daga rigar zinare ko wandon zinare ko kuma ɗan kunnen zinare ko kuma zoben zinare da dai makamantan irin wannan, duka suna nuni ne zuwa ga alkhairi a tattare ga baki ɗaya. To idan kuma aka ce matar aure ta yi mafarkin gatanan ta sanya wani yanki na zinare, amma kuma yanki na zinare mai tsada haka, malamai suka ce to in ta yi wannan mafarkin a cikin baccinta, yana ba da bayanin cewar insha Allahu rabbi za ta samu dama na warware dukkan mushkilolin da take faruwa da su a cikin rayuwarta, dukkan wasu abubuwa da suka zama mata ciwon kai ko damuwa. Malamai suka ce insha Allahu rabbi za ta samu sauƙi, kuma in Allah ya yarda za ta samu damar warware su. Sannan idan matar aure ta yi mafarkin ta sanya wani yanki na zinare, malamai suka ce shi ma wannan mafarkin yana nuni zuwa ga idan matar auren tana da wasu manufofi da take shirin cimma a rayuwarta, buƙatar ta za ta biya insha Allahu. Sannan kuma idan matar auren tana da wasu abubuwa da take ƙoƙarin isa zuwa gare ta, na wasu abubuwa da take kwaɗayi ko take buri, to wannan insha Allahu rabbi ana nuna mata dukka kai tsaye buƙatar ta za ta biya a ciki insha Allahu. Sannan idan har matar aure ta ganta ta je tana siyan zinare, kuma har ta samu dama ta sa wannan zinaren a jikinta, malamai suka ce wannan mafarki ne da yake nuni zuwa ga alkhairi cikakke da kuma albarka da za ta samu a rayuwarta. Sannan kuma wannan mafarki yana nuni zuwa ga arziki mayalwaci da ita wannan matar aure za ta samu a cikin rayuwarta. Don haka mafarkin zinare gare ku ku matan aure, wannan alkhairi ne wadda bai da iyaka, alkhairi ne mai yawa marar adadi. Sannan idan har aka ce matar aure ta yi mafarkin zinare, to mafarkin zinare a cikin rayuwarta, malamai suka ce in dai har ta yi mafarkin zinare, to yana nuni zuwa ga wata matar kenan. Idan mai ‘ya'ya ce, to mafarkin zinare yana nuni zuwa ga ‘ya'yanta ne maza. Idan har misali ta yi mafarkin zinaren, gashi nan tana jin daɗi da shi, tana tare da shi, tana sawa ko tana amfani da shi kuma tana jin daɗi, malamai suka ce wannan mafarki nata yana nuni ne zuwa ga za ta ji daɗi ta hanyar zamantakewa ta da 'ya'yanta, kuma yaran za su zauna lafiya, kuma abubuwa na alkhairi za su dinga shiga tsakaninta da yaran ba tare da matsala ba. Idan kuma har matar aure ta yi mafarkin gatanan tana sa zinare amma kaman a dole, ko tana sa shi cikin ba tana so ba, ko tana sa shi dai ba ta jin daɗi. Misali, tana sa zinare amma ba ta jin daɗin zamanta da zinaren ko wani abu, malamai suka ce to wannan ana nuna mata ta dage da addu'a, wata matsala ce za ta zo ta ɓangaren 'ya'yanta.
Wanda ba za ta ji daɗi ba, za ta dinga samun fuskantar matsala tsakaninta da yaran, sai ta yi ƙoƙari ta dage da addu'a. Malamai suka ce sannan mafarkin zinare ga matar aure a cikin baccinta, idan har tana da wata yarinya da za ta aurar, ko kuma tana da wata ya da ta kai budurwa ba ta samu miji ba, to ana nuna mata insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda Allah zai taimake ta, wannan ya za ta samu miji. Sannan kuma wannan mafarki yana nuni zuwa ga samun mijin yarta ne, ko kuma idan an samu mijin aure ne bai tabbata ba, to in Allah ya yarda lamarin auren zai tabbata, babu matsala. Sannan kuma idan har ya zamana cewar ta ganta ga ta nan tana riƙe da 'ya'yan ƙanwarta, ko suna da wasu 'ya'yan ƙannanta ko 'ya'yan yayinta da ake ta so su samu miji kuma mijin bai samu ba, in Allah ya yarda za su samu miji, kuma mijin zai zama nagari ne insha Allahu. Na shi mafarkin zinare ga wadda take son ta aurar da yarta ko take son yarta ta samu miji, to samun miji ne nagari, kuma samun miji ne wanda ya zama cikin sha'aninsa akwai abubuwa na alkhairi masu yawan gaske insha Allahu. Malamai suka ce mafarkin an sanya warawarai na zinare da kuma munduwa da kuma zobe na zinare, malamai suka ce ga matar aure yana nuni ne zuwa ga mijin wannan mata insha Allahu da kuma rayuwarta ta gidan zamantakewar aure. Insha Allahu za a samu rayuwa yanda ake so, kuma mijin ma zai zama yanda ake so. Amma da ana shan wahala, to za a dawo a samu sauƙin rayuwa insha Allahu. Malamai suka ce mafarkin zinare ga matar aure, idan har ba ta da ciki kuma tana son ta aihu ne, ko tana ta burin Allah ya ba ta ƙaruwar aihuwa, to in Allah ya yarda wannan mafarki ɗin yana nuni ne zuwa ga samun ƙaruwar aihuwa ɗin insha Allahu. Wannan shine alkhairin da za ta samu a cikin rayuwarta. Insha Allahu za ta samu ciki ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma daɗewa insha Allahu. Wannan shine abin da za mu fassara na layin zinare akan ɓangaren matar aure. Don haka ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya kai ƙarshen wannan bidiyo namu, muna tunatar da ku kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallama, domin wannan yana nuna mana kun ji daɗi kuma kun fahimci abin da muka karanta. Wannan shine insha Allahu rabbi, a yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallama don mu shiga cikin rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga baki ɗaya. Wannan shine, wallahu a'lam.